Kowa ya bar gida, wallahi ka san dole gida zai bar shi.
Allah sarki ya wahidin ka je kan Haji Ado Bayero.
Allah sarki ya wahidin ka je kan Haji Ado Bayero.
Kowa ya bar gida. Shiri ne da muke kawo mai masu kallon mu irin al'adu na Hausawa wanda suke neman su ɓace mana a yama. Ma'ana Malam Bahaushe ya fare wa yi wa al'adarsa riƙonsa kai na kashi. Yau muna tare da Wada Uban Maryama, makaɗin Asharalle. Za mu ji daga bakinsa yadda ya fara waƙar nan da ma abin da ake kira Asharalle.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni suna na Usamatu. Shine ainihin sunan da aka yanka ma rago da shi.
Usamatu.
Eh.
Allah sarki ya wahidin ka je kan Haji Ado Bayero.
Allah sarki ya wahidin ka je kan Haji Ado Bayero.
Allah sarki ya wahidin ka je kan Haji Ado Bayero.
Allah sarki ya wahidin ka je kan Haji Ado Bayero.
Ya tabara sarki jalla Ubangiji, Allah kai kai yo gaban kuma Allah kai kai yammaci, kai kai Haji Ado Bayero, ya Allah ka ji kanshi da gafara.
Allah sarki ya wahidin ka ji kan Haji Ado Bayero.
Yau ga kiɗin ta'aziyya na yi mai da sarki na da rai, in ban da kuɗi an kama ni, in ba ni da riga a yi mani, in ba ni da wando a yi mani, yanzu ba Haji Ado Bayero, ina ɗiyan Haji Ado Bayero.
Allah sarki ya wahidin ka ji kan Haji Ado Bayero.
To ku ‘ya'yan sarki da ya bar ƙasa, ya bar faɗin duniya. To fatanmu da addu'a Allah sada shi da annabi.
Allah sarki ya wahidin ka ji kan Haji Ado Bayero.
Kai uban turaki uban zai kariya lokacin da rai na ‘yan uwa faɗin jama'a birnin Kano, in an yi masallaci Kano, in za a buɗe ‘yan uwa a kira Haji Ado Bayero.
Allah sarki ya wahidin ka ji kan Haji Ado Bayero.
Kai in makaranta an kai nan Kano, inda ya ta girma ga zamanin Alhaji Ado Bayero, in za a buɗe sai an ce ya zo ya taho kuma Ado Bayero.
Allah sarki ya wahidin ka ji kan Haji Ado Bayero.
Kai ya samu muso addini ‘yan uwa, muso ‘yan uwanmu da addu'a, to fatanmu da addu'a Allah saka ma Bayero.
Allah sarki ya wahidin ka ji kan Haji Ado Bayero.
Kai uban ciro ma uban jakadiya, sarki baban sallama, lokacin da rai na ‘yan uwa idan watan sallah ya taho, ya hau bisa dokin Alhaji, har nasara mun taho, bakin faɗin jihar Kano, kowa tarye titi yake dan ya ga Alhaji Ado Bayero.
Allah sarki ya wahidin ka ji kan Haji Ado Bayero.
Kai abin mamaki dai ‘yan uwa, dukan alheri ya taho, Alhaji sai ya ja ya zo ya samu al'umma Kano.
Allah sarki ya wahidin ka ji kan Haji Ado Bayero.
To ranar rashin Haji Ado Bayero, bakin faɗin nan Kano da duk faɗin kan duniya, kowa ya yi tagumi duka mun yi rashin ɗan Bayero.
To Wada, a cikin sana'an nan taka ta asharallen nan, na san ka gamu da abubuwa masu yawa.
Na'am.
Akwai na jin daɗi, akwai na takaici.
Wannan gaskiya ne.
Na jin daɗi, ɓangaren daɗin, Tunda sana'a ce wadda kake cin abinci da ita.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ko ka nuna gawa mai kallon mu cewar ga irin kayan jin daɗin ko kuma ga irin ɓangaren daɗin da sana'ar taka ta baka?
To, alhamdulillah, ka san shi lamarin rayuwa duk kowane yana samun wani ƙalubale wanda za a ce na daɗi ne ko na rashin jin daɗi. Jin daɗin mu duk inda muka nufa wannan sana'a ya kasance mun yi ta cikin nishaɗi da jin daɗi, mun yi lafiya mun tashi lafiya. Wannan sana'a tamu ba sana'a ce ta tada hankali ba. Ba ma buƙatar ko wani wanda zai zo mai kallo ya tada hankalin wani, ko kuma wanda zai zo nishaɗin haka nan ɗin ya sanya shi yayi wani abu wanda ya saɓa addinin mu, ko kuma ya yi wani abu na rashin jin daɗi. Abu kuma ƙalubalen da muke samu na rashin jin daɗi, wasu 'yan matsaloli da zamani ya kawo yanzu.
Kamar yaya?
Na'am, na ji daɗi da kai min wannan tambayi. Abubuwan da zamani ya kawo yanzu, Allah ya ji ƙan Shata. Muna 'yan yara muna gaban shi. Ana hira ya ce mana ko bayan na mutu ina so ku riƙe wannan magana, ku sani ran da duk 'yan boko suka iya sana'an nan tamu, to za mu fuskanci wulaƙanci da ƙalubale kala-kala Na rayuwa.
Na rayuwa. Yale ko haka abin ya faru.
Sai kau gashi maganar shi ta zama kamar rubutatta.
To haka ɗin ne.
Ƙalubalen da muke fuskanta yanzu Ai aka ji ina zuwa.
Wato 'yan boko sun ƙwace muku sana'ar kenan?
A yanzu tun daga kusan shekara 10 kenan ko kusan 12 ko in ce 15 ma, muna fuskantar ƙalubale daban-daban. Mu a matsayin wannan kiɗe-kiɗen da muke yi, ba gidan wanda ba mu zuwa.
Ku masu wannan sana'a.
Mu masu wannan sana'a. Mu je gidan sarki, mu je gidan gwamna, mu je gidan mata, mu je gidan maza. Ba inda ba mu shiga.
Kamar dai da kake faɗa da waƙa.
Kamar yadda nake.
Har malamai ma ba ku ƙyale ba.
Idan da wannan sana'a tana da illa, ba za a ce shugaba a matsayin sarki ko gwamna ko mutum da matan shi ya ɗauka ya kai cikin gidan shi ya ce ai mai ba inda Da illa.
Tana da illa.
Amma mu a fuskantar mu, tunda ba fuskantar wani ce ba, mu ne muka fuskanta haka. To yanzu sai aka samu wani lokaci wanda ya zo da mu masu yin wannan da wa'anda suka zo 'yan boko suke zuwa a su ɓoye ɗaki su yi batsa, su yi abu na rashin mutunci, na rashin kyauta. Wata waƙan ma ba za ka san me ake nufi da ita ba. Aka yi mana kuɗin goro, a kama wancan, a kamo wancan, a haɗa mu wuri guda.
Wato ku ba ɓata sunan ba ne ba kwa so, kaman ne ba kwa so, ai muku kuɗin goro.
To ɗin Na me? Duk wanda ya ce min ina baɗala a wannan sana'ar tawa, sai ne mai Allah ya isa wallahi.
To masu kallon mu, kun dai ji Wada Uban Maryama inda ya tsinci kansa a filin ko kuma a kiɗan na asharalle, inda har ma yake mana bayanin cewar asharalle wani abu ne da ake yin sa lokacin biki, inda ake kama amarya da ango wajen a yi sha'ani ko kuma a yi murnar taya su wannan biki. A cikin irin waƙoƙinsa ma akwai inda yake wata waƙa ma ta yi rawa ɗakin bakwa. Akwai wani wanda na ga kana yi, amma sunan waƙar ma ni ɗayar wadda ka kai mana ita a ciki da muka
To duk abubuwa lokaci ya ƙure, akwai sauran abubuwa da yawa wanda duk bamu nuna wa mutane ba.
To Wada Uban Maryama da ya ɗauki asharalle ya kai fada. Idan kuka biyo mu za ku ji ya tafi inda ya taɓo marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, kuma ya taɓo har ila yau mai martaba sarkin Kano na yanzu Lamiɗo Sunusi Lamiɗo. Amma idan kuka biyo mu a cikin wannan fili na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi, ga masu kallon mu da za ku daure ku biyo mu ku ga irin baiwar da Allah Ubangiji ya yi wa Wada.
Mai martaba Sanusi na biyu. Mai martaba Sanusi na biyu. Ya jalali sarki magaba saka matsan da kai mau na biyu. Kai yara ku dakata da kiɗan fata, zane Kano bisa fata ta ranar naɗin Sanusi na biyu. Kai yanzu tabara shi ke iko na Allah ya ba, haka tabara Allah shi ya zo shi ya naɗin Sanusi na biyu. ‘Ya'yan sarki, ku bi babba ku sha daɗi, ko taɓa shi ba nisa. Tawa dodo ba fasawa, sarkin Kano Sanusi na biyu. Kai, matan Kano suna lale-lale, murna suke, Sanusi shi ya hau. Iyan da tabara Allah ya so, haka tabara ke iko na shi ya naɗin Sanusi na biyu. ‘Ya'yan sarki da kan maki, ku daina nunin bambanci, tabara ke kyautan mulki, shine ya ba Sanusi na biyu. Baban Zakariya, mun gode ma, baban Sallama, sarki na biyu. Kai, mata suna ta yi mana guda, da 'yan gari ma na murna ranar naɗin Sanusi na biyu. Kai, an naɗa sarki mai kyauta da yawa, ya yi ma kyautar doki, ya haɗa shi sirdin, ya yi ma da riguna, Sanusi na biyu. Kai, ce ma Sanusi na gode, a arzikin da ake nema duka ya kai Sanusi na biyu. Kakanka ya riƙon sarki a Kano, baban shi ya riƙon sarki a Kano, shi ma a yau Sanusi ya hau. Allah kai ka daɗa mashi girma, ka ba shi lahiya domin manzo mai gida Sanusi na biyu. Ka ashe dogaran Kano na godewa, al'umma ta Kano na gode ma mai martaba Sanusi na biyu. Kai, yanzu sarakunan mu na zamani ba mai halin Sanusi na biyu. Kaya ai maka kyauta babu bambanci, riƙon shi ma ba bambanci, mai martaba Sanusi shi ya hau. Kai, mu koma cikin Kano ku yana, komi nike biɗa ni an yi ma. Kai, wamban Kano na gode mai abin da ya yi Mamman ɗan kurma don arzikin Sanusi na biyu. Ina gode macin Roman, na gode da arzikin Sanusi ya bayar. Galadima na Kano na gode mai abin da ya yi malam kurma don arzikin Sanusi na biyu. Ina ɗan Bayar Ibrahim ya yi da hakimi a Sumaila, shi ma abin da ya mai ya komai. Ice Ali Ado na gode girma yadda ya yi Mamman ya daidai don arzikin Sanusi na biyu. Kai, baban Sallama, baban Zakariya, manya ba sarki na biyu. Kai, mu koma cikin Kano ku ɗa'ana, komi nike biɗa garkan sarki. Kai, matan Kano suna murnar sarki, dattawa na Kanon Dabo su ma suna murnar sarki, masu kuɗin Kano baki ɗansu su ma suna murnar sarki. Duk mai nemo da adalci da arziki Sanusi.
Masu kallon mu, har yanzu dai muna cikin shirin nan namu na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi, tare da Wada Uban Maryama, makaɗin Asharalle Bakatsine. Kuma kamar yadda kuka riga kuka sani, ɗaya daga cikin kayan kiɗan Wada Uban Maryama shine, ya sunansa?
Wannan talle kenan.
Talle. To kai kuma ya sunanka?
Eh, ni sunana Alkasim, amma da yake ina yawan ta aiki da hagu, shine ake ce man Bahago.
To sunanka Alkasim, amma kuma saboda kiɗan baya yiwu sai da hagu ake ce maka Bahago. To kai ma Bakatsina ne?
Dan Ƙofar Ƙaura ne cikin
Ƙofar Ƙaura, wato ka ɗan wuce Wada kenan, ka bar Wada a baya.
Eh.
Ko?
Gaskiya ne.
Kai kana can. To abin da nake so in yi tambaya shine guda ɗaya. Shi yana yin waƙa, kai kana yin kiɗa. Wa ke sa wani a hanya?
Eh, shi ne yake sa mu a hanya, saboda mu muna ɗaukar ainihin lafazin kalmarsa, Da yanayin waƙar da ya ɗauko a ƙwaƙwalwar da Allah ya bamu dai haka ta kiɗan nan dai wanda yau da gobe ana yi, shine dai yana ɗaukowa.
Sai ku karɓa.
Ya sai mu ansa.
Wato da ya ɗauka sai ku karɓe.
Yawwa, saboda babu maskila in dai za a zanna kowane ne in ma ya ɓata kamun waƙar ta nisa, za a ce ga yanda za ka sai a hau seti.
Kana nufin kuna samun mushkila wajen rashin hawan kiɗan a wajen waƙar da shi Wada ɗin ya kawo?
Eh, ainihi kaman mutanen shi dai ainihi wanda duk yake wannan entertainment ɗin da shi. To ya riga ya san duk abin da za mu yi, ba mu gaya ma kowa.
Masu kallon mu, na san dai ba za ku ƙosa ba. Muna cikin shirin nan ne dai na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi, tare da Wada Uban Maryama. Kuma cikin 'ya'yan kiɗan ko kuma makaɗan da suke ƙara wa shi shirin nasa armashi akwai Lalajo da bakin Fulatanci. Bakano yana cewa sakaina. Ban san sauran yare ba da suke kiransa. Amma dai abokina mai lalajo, ya sunanka?
Sunana Abdullahi.
Abdullahi.
Eh.
Wannan shine Lalajo. Shi ke ƙara kiɗan asharalle armashi. To kai ma kamar yadda Wada yake faɗa cewa su masu asharalle ba za a yi musu gori ba, duk Katsinawa ne. Kai ma Bakatsina ne?
Bakatsina ne ni ma.
Ƙofar Ƙaura ko Ƙofar Guga ko Ƙofar Marusa?
Ƙofar Soro.
To a Ƙofar Soro kake?
Eh.
To Abdullahi, idan Wada ya sa ya karya waƙa ta asharalle, masu gora suka kaɗa, kai mai lalajo ana nuna maka yadda zaka buga?
A'a, duk yadda aka buga na san yadda zan buga.
Duk yadda kiɗa ya sauya, kai ma sakainarka sai ta sauya.
Yawwa.
Masu kallon mu, a cikin waɗanda suke taimakawa Wada Uban Maryama a shirinsa na asharalle kiɗansa akwai 'yan amshi. 'Yan anshinsa wani lokaci sukan kai guda huɗu, wani lokacin guda biyar, wani lokacin ma su kai guda uku. Amma Allah cikin ikonsa na yi sa'a na kamo guda ɗaya. Ya sunan malamin?
Sunana Ibrahim Sa'idu.
Ibrahim Sa'idu, ku ne kuke taimakawa Wada Uban Maryama da amshin waƙa, kowacce ya kamo sai ku karɓe.
Gaskiya ne.
Shi yana sa ku a layi ne ko kuwa wani lokaci ku ne mai ƙare?
A'a, wala kawai a inda zai take zai rera ta a take, ko kuma a lokacin mu ma cikin ikon Allah za mu tallafa mai da ikon Allah, kuma kaga aji abin ya tafi daidai.
Domin na ji wata waƙa sama idan yana cewa tafiya da gwani mai daɗi, ku sai ku ce idan gwanin bai lalace ba.
In gwanin bai lalace Eh, an kaga gwani ya lalace, ai tafiya ba za ta yi ba.
Kuna ƙarasa masa kenan. A ai ba cewa ne dama, ai ba a ma fata gwani ya lalace. Kamar shi da yake Wada shine gwanin tafiyar, in ya lalace ku kan kuma ba za ku
Kaga mu ma tafiyar ba za ta yi ba.
To Katsinawa duk gaba ɗaya na fahimta ma dai gaba ɗaya daka daka shi daka tankaɗan bakin gado.
A'a.
Kai ma Bakatsina ne?
An haife ni a Dutsin-Ma Local Government.
Aljanna min aljannati, amma ba zan karasa sauran ba. Mai kallon mu, kun ji sunan shi Ibrahim, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke ƙara sa wa Wada Uban Maryama anshi idan ya ɗauko baitin waƙa, kuma suna ƙarfafa masa gwiwa, domin wani lokaci in waƙan ma tana neman ta ɗan sare, to sukan ƙarfafa masa gwiwa. Don haka dai ku biyo mu, za ku ji irin hikimar da Allah Ubangiji ya ba su, su kuma suke tallafawa Wada a filinmu na Kowa Ya Bar Gida, Gida Ya Bar Shi.
Beben Abba ta yar Amadu. Ke diyar Amadu. Ko ɗauka mu ɗauki mota ko kai ni birnin Kano. Yaro ka ji kiɗin diyar Amadu. Alfadara mai ƙashin kuɗi yar Abba ta yar Amadu. Uwa Idris kyauta da ta yi mani, ai ba ta yaro ba ce. Mai ba da kuɗi ta ban riguna, mata na faɗin Kano murna suke ga murna suka yi biki ya kama. Da ta zo kiɗa mata ta murna suke in ta shigo mai kiɗa. Faɗin mata na Naija duka murna suke ta shigo bebi Umar Ahmad. Dan Idrisa abin da duk ta saba haka ta yi sarki kiɗa. Da ni da ‘ya'yana ga kuɗi a bayar
Mun ta